Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an tada alaikum al-umamu kama tatada al-aklatu ala qas'atiha. Qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah? Qala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum gutha'un ka gusa'is sayl wa la yanzi'anna Allahu al-mahabata fi suduri aduwwikum minkum wa la yaqdhafanna Allahu minkum al-wahana. Qalu wa mal wahana ya rasulullah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sora kiris, sora kiris a yi wa al'ummar duniya cincirundo, a tare a kansu, a musu bugu ɗaya a rusa su. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ƙarancinmu ne zai sa a yi mana haka ya ma'aikin Allah? Manzon Allah ya ce ku kuna da yawa a wannan lokacin, sai dai yawan ku kamar yawan ƙazanta da datti da tarkace ne da ruwa ke tahowa da shi. In aka yi ruwan sama ka zo bakin colbert ko bakin rafi, za ka ga ɓawon mangwaro, za ka ga totuwar masara, za ka ga pampas, wani guntun kashi a leda, duk wata ƙazanta za ka ga ruwa ya tattaro shi. Wanda wannan dattin da za a tafi wani sarƙaƙiya za ka ga ruwa ne ke wucewa, dattin ya taru wuri guda. To haka taron al'ummar musulmi za su zamo, za ku zamo kamar tarkace da ruwa ke taruwa da shi. Allah zai cire soyayyarku, zai cire tausayinku a cikin abokan gabanku, zukatan abokan adawanku. Allah zai jefa muku rauni. Sabai suka ce menene raunin nan ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce son duniya da kyamar mutuwa. Shi ne aka wayi gari yau mutane sun tasa duniya a gaba, suna neman ta kamar su yi kwaci. Wasu suna zina da mahaukata don su samu kuɗi, wasu suna fyaɗen ƙananan yara don su samu kuɗi, wasu suna luwaɗi don su samu kuɗi, wasu suna tone kabari don su samu kuɗi, wasu suna tsafi don su samu kuɗi, wasu suna cin naman mutane yan uwansu don su samu kuɗi, wasu suna jima'i da dabbobi don su samu kuɗi. Babu irin ɓarnar da ba a yi. To amma an manta cewa man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah ya ce duk wanda yake nufin mai gaggawa duniya, za mu gaggauta masa a cikinta abin da muka so. In mun tashi bayarwa, wanda muka ga daman baiwa za mu bayar, wanda muka ga daman baiwa shi za mu baiwa. Sai ka ga mutum ya shekara 50 yana neman kuɗi bai da 50,000, saboda Allah yana ba da arzikin ne ga wanda ya so. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Ubangiji yana shimfida arziki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Allah dangane da bayinsa mai ba da labarin duk abubuwan da suka kasance suna aikatawa ne, kuma mai ganin abubuwan da muke aikatawa ne. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. In ma Allah ba shi duniyar, sai Allah ya sanya shi a wutar jahannama yana mai ƙonuwa, wulakantacce, kaskantacce. Allah ka saba ma ciki. Yan uwa, duniyar da ake tafa gauniya a cikinta abubuwa takwas ne, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana: zuyina linnasu bushawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal hars. Waɗannan abubuwa guda takwas su ne rayuwar duniya: mata, 'ya'ya, kuɗi, zinariya, azurfa, abin hawa, dawakai, raƙuma, motoci, jirage, babura, dabbobin ni'ima, hatsi. Sai Allah ce zalika mata'ul hayati duniya, waɗannan su ne jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu inda husnul ma'ab, kyakkyawan makoma tana wurin Allah subhanahu wata'ala. Wani malami yana cewa hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min al-dhalili tasummu bi sirriha qauman fatu'mi wa hum mutahayiruna bila dalili. Yace ita kenan wannan duniyar, aqallu min al-qalili, duk abin da yafi kaɗan duniya ta fi shi kankancewa. Saboda haka ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqq, ya ku mutane alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ruɗin rayuwar duniya ya ruɗe mu. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada wani ya ruɗar da ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.